Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyil karim, amma ba'da. Sharuɗan karɓan addu'a. Ku yi abonné, in kuka danna haka kuna gani s'abonner, sai ku danna shi ya zamanto abonné zai fita. Kuma akwai ƙararrawar nan, za ku danna shi. Kuma kowane bidiyo sai ku ɗaga hannun naku wannan. Kuma wajen akwai commentaire inda aka rubuta, sai ku yi commentaire. Ya muku daɗi ko masha Allah. Kenan wannan abun zai taimaka mana, zai ba mu ƙwarin gwiwa don mu samu dawon namu wannan ya ci gaba. Mutane suna cewa sun yi addu'a Allah bai karɓa ba. Gaskiya akwai shuruɗai sai ya cika tukunnan Allah yake karɓan addu'a. Mutum ya yi addu'a shi ya san fasiki ne ko bai cika ba shuruɗan addu'a, sai ya zo ya tambayi Allah, sai ya gama shi da kuma ko wani sunan wani, ya ce Allah ka bani dan saboda wani, ko mutumin nan fasiki ne, ko azzalimi ne, yana cin haram. Abubuwa ne dai gaskiya ba da ikhlas ba kake yi, sai ka ce ka tambayi Allah, Allah bai biya bukatunka ba. Sai ka diba gaskiya lokacin da kake tambayan addu'a, ka tambayi kai da kanka, ba wanda zai iya maka tambayan Allah. Sai dai uwarka. Kuma mutanen gaskiya ko suna maka ma gaskiya bisa tsaya su maka. Kuma kar ka ce ni na tambayi Allah bai ya biya buƙata na, sai ka gewaya ka tafi wani guri, mutumin sai ce ka tambaya maka bai ya baka bukatunka Allah. Tunda ai shi ma Allah ne zai tambaya, kenan Allah ya san wane ne ya sa shi wannan addu'an dan ya karɓa. Kenan Allah yana cewa ba zai karɓa addu'a ba in dai mutum bai cika ba shuruɗan karɓan addu'a. Kenan ko da yaushe mutum ya tsaya ya gani ya cika shuruɗan nan tukunnan ya tambayi Allah. Kenan shi da kansa ya sani Allah zai karɓi addu'ar shi in dai ya cika shuruɗan nan. Shuruɗu na farko ikhlas, kenan imani da yardan Allah, ka yarda da Allah kaman kana gan shi, kaman yanda ake gaya maka gashi Allah shi ne. Kaman yanzu menene ikhlas? Kaman a ce yanzu kana so ka aje kuɗinka a banki, ka tabbata kuɗin nan kenan za a maida maka in lokacin da ka yi buƙata, kamar shekara ko shekara 2, ko yana ƙaruwa ne ko menene ma. To kai don me ba za ka yarda Allah ba, ka bashi wani abu shi ma ya biya bashinka a lahira, tunda ka yarda da shi, ka tabbata in dai akwai lahira, kenan ka yi abin da ya gaya maka ka yi su don ya biya maka bukatu a lahira. Kenan yanda kake gani a duniya gashi tabbata ne abin zai faru, kana tsoron polisai ko gendarme, kenan don menene kake tsoron su? Don kar su sa ka sijin kwaso kenan. Kenan Allah ma don haka ne, in mutumin da ya yarda da shi duka, shi ma ba zai yi ba abin da Allah bai ya so, tunda a ja'a ne zaka ba ma Allah shi ma don ya baka a lahira. Kenan ikhlas kin nan dole ne ka yarda da Allah tukunnan a zuciya guda, sai ya baka Allah a lahira abin da kake so da duniya duka. Kenan in babu ikhlas, gaskiya ka dogara ma wannan, ko ka ce ma wannan ne zai dan saboda shi, ko ka yi addu'a Allah ya karɓa maka, in dai haramun ne gaskiya ka tabbata yana jarraba ka ne don ya zamanto, tunda ba daga wajen shi ba ka samu, daga wajen mutumin ne ka samu, ba shi ba ya baka. Kenan yana jarraba ka ne ka gani. Kenan ikhlas shine Allah yana cewa ud'ullah mukhlisina lahu ad-din walau karihal kafirun. Yace ku tambaye ni da ciki guda, walau karihal, ko kafirai sun kiyama. Yace fa qalu fad'uni astajib lakum, ya ce kuma ku tambaye ni zan baka. Kuma hadisi kin Annabi Muhammadu yana cewa a dare Allah yana sauko yana cewa da kanshi, man yad'uni fastajibu lahu, yake cewa man yas'aluni fa utihi, man yastaghfirni fa aghfiru lahu, yake cewa kenan duk wane ne yake tambaya na zan ba shi jawabi, zan biya bukatan shi. Kuma duk wanda yake tambaya na zan ba shi, kuma duk wanda yake neman gafara zan gafarta mushi. Kenan babu wani wanda zai maka in ba Allah ba. Kenan wannan mukhlisina, ka yarda da Allah shi kaɗai yake ba da Jawabi na tambayan da za ka mushi, in wani abu kake nema a duniya ne, ko arziki ne, ko dukiya ne, ko lahiya ne, babu wanda zai iya ya baka. Kenan ka dogara ma wani, wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja, duk wanda ya ma tawakkali ga Allah, Allah zai biya bukatun shi. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Kenan sai Allah yana amsa addu'an masu da wajen masu tsoro kaɗai, wanda suke tsoron shi kaɗai, a wajen su ne zai karɓa addu'a. Kenan mutumin da bai yarda da shi ba, ba zai karɓa addu'an shi ba ko da yaya. Ko kana shakku da shi, ka ce a bari gaskiya in yi da hankali ko wani abu ne, gaskiya yana amsa wannan addu'a ko bai amsa, kenan wannan ka tabbata addu'an ka ba zai karɓu ba. Kenan wannan shine sharaɗin na fari, fad'ullaha mukhlisina lahuddina walau karihal kafiruna. Kenan ikhlas kin nan shine ka yarda da Allah da tauhid, duk abin da yake faɗi Annabi Muhammadu shi ka yarda da shi, babu wani shakku ko kaɗan, mithqala zarratin. Tukunna akan wannan ne ake karɓan addu'a, ba wani ba za ka je ka tambaya ka ce zai biya maka bukatu. A'a, babu wanda zai biya maka buƙata. Wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Baka ji ba ko in mutum ya yi tuntuɓe ma ko wani abu, kar ka rantse da wani, sai ka rantse da Allah. Yake cewa Annabi Muhammadu yana cewa man kana yahlif falyahlif billahi aw liyasmut. Kenan wannan ka yarda da shi ne, shi kaɗai ne yake biya maka bukatunka. Kenan babu wani Allah, babu wani mutumin da ya isa ya biya maka bukatunka. Ko ka bauta ma wani macecce, ka ce dan saboda wannan maceccen Allah ka biya, wannan duka baya baka. Ko dan wani hoto ne kana gani babban ka gefe, ka tambaye shi ka ce dan wannan hoton ne ka zo ka yi addu'a, ka ce dan saboda wane ko wani malami ko wani waliyi ko wani shekhi. A'a, ba tambaya kan kowa sai Allah shi kaɗai ne. Tunda yana cewa akwai sunaye, akwai mutanen da Allah ya yarda da su, in ka tambaye su gaskiya za su biya maka bukatu. Su wane ne mutanen nan? Yana cewa cikin Qur'ani, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa zarul ladzina yulhiduna fi asma'i sayujzauna ma kanu ya'malun. Kenan yana cewa nan sunayen ba waɗansu mutane ba ne, shine akwai sunayen shi da yawa. Ud'ullah aw ud'ur Rahman. Kenan sunayen shi wajen 99, wannan duka shi kana iya ka tambayi Allah ya biya buƙata. Sai ka ce wallahu latifun, wallahu khabirun, abubuwa da sunayen shi duka kana iya ka tambaye shi. Kenan waɗannan sunayen Allah ne, ba wani Allah ba ne. Kuma yanda za ka tambayi Allah ya biya bukatunka, ya zamanto kana da khushu'u a zuciya da annashuwa da yardan Allah, kaman kana kuka kana tambayin shi. Mutum ma kana tambayin shi kana mishi fadanci, balle Allah. Shi ko ya yi son haka, mutumin nan ya yarda, kenan zan biya bukatun shi. In dai baka sa wani tsakaninku da shi kuma ga yardan nan. Qulillahumma, yana cewa malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Kenan sai ka karanta mushi wannan aya, ka ce kai ne ka isa, kai ne kake ba da, kai ne kake, kai ne mai arziki, kai ne mai arzikawa, kai ne mai badawa, kai ne mai hanawa. Wannan fadancin kuma za ka yi abu kaman kana kuka ko kana kuka kana tambayin shi akan wannan ne ka yarda gaskiya addu'an ka za a karɓa.